Mutane da suka kai miliyan 4 ne suke mutuwa kowace shekara sakamakon amfani da gurɓataccen ruwa. Yawancinsu kuma yara ne ƙanana. Amma yanzu masana kimiyya suna ƙoƙarin shawo kan wannan matsala. Sun ƙirƙiro wata takarda da take tace ruwa kuma ta kashe ƙwayoyin cuta da ke cikinsa. Yayin gwajin an maida shafukan tamkar littafi guda, kana aka baiwa wasu al'umma su jarraba amfani da su. Za a iya amfani da kowane shafi guda sau da dama domin tsaftace ruwan sha da ya kai lita 100. Littafi guda zai iya tsaftace ruwan da mutum guda zai yi amfani da shi cikin shekaru 4. Yara ƙanana rabin miliyan ne suke mutuwa kowace shekara saboda ruwan da suke sha ba shi da tsafta. Hanya mafi sauƙi ita ce tafasa ruwan, amma makamashin yin hakan yana da tsada sosai. Wata dabara kuma ita ce ana zuba sinadarin chlorine, amma kuma yana sauya ɗanɗanon ruwan, don haka mutane ba sa iya ci gaba da amfani da shi. Ƙungiyoyin agaji sun raba bututun ruwa mai rariya, amma yana da wuyar amfani ga yara ƙanana. Alfanun wannan littafi na tsaftace ruwa shine yana da sauƙin amfani da kuma araha.
Abin da muke buƙata shi ne wata dabara mai ɗorewa da za a iya ci gaba da amfani da ita wajen samun ruwa mai tsafta.
An yi gwajin wannan littafi na tsaftace ruwa a wasu sassan Afirka da kuma Bangladesh tsawon makonni.